Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Mustapha ya gama jin irin bayanan da Inna Halima ta gabatar ga Malam, ya shiga tunanin meye wannan a gurinsa wanda zai rage shi don ya ɗau ɗawainiyar kula da lafiyar ɗan uwan shi. Ai 40,000 a cikin sati guda, meye wannan a gurinsa daga irin arzikin da Allah ya ba Alhaji Lawan. Mustapha ya ɗau alwashin da izinin Allah sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen neman lafiyar maƙwabcinsa, mutumin da yake jinsa tamkar mahaifinsa, bai bayyana wa kowa ba. A cikin littafin nan ne kuma na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. A daddafe a daddafe da ƙyar Mustapha da mahaifinsa suka iya haɗa kuɗin wankin ƙodar Malam Abubakar na tsawon sati guda, kimanin 40,000 da ɗoriya. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne a gurin talaka mai neman sawa a baki. Don haka jikin na Malam Habu ya yi kyau, ya samu kuzari har ma yana iya daddogarawa ya fita zaure. To sai dai kuma suka ci gaba da fafutukar neman abin da za su samu su masa na gaba. Abin da kuma ya tsaye a zuciyar Malam Ahmadu da ɗansa Mustapha kenan. Suna tattauna a dangane da matsalar da yadda natsuwar Mustapha ya yadda da nagartarsa. Don haka a duk lokacin da wani abu ya shige mishi duhu yakan yi shawara da ɗansa ko kuma da amininsa Malam Habu. To amma da yake abin ya shafi shi Malam Habu ɗin, shine yake shawara da Mustapha. Mustapha ya yi tsaye yana sauraron mahaifinsa ya ce, "Baba, ban ƙi shawararka ba, to amma ka sani yadda al'umma ta juya baba. Sai fa kana da shi na lura ake ma a wannan zamanin, domin tunanin gobe ni ma mai zan amfana maka, idan ko har ka gane baka da wannan amfanin babu mai haɗa layi da kai a kowace irin tafiya ce. Amma baba mu jaraba, an ce na Allah baya ƙarewa." A bisa shawarar Malam Ahmadu aka buɗe asusun neman tallafi ga maƙwabcinsu Malam Abubakar. Abin mamaki, duk wani wanda ake ganin ya isa zai kuma iya taɓukawa an tuntuɓe shi. Kai zagayen unguwar nan da ma kewayen unguwannin da suke maƙwabtaka da su aka karaɗe, amma ba iya haɗa cikakken ₦10,000 ba. Daga masu alƙawalin boge sai masu ƙoƙarin su ma tasu ta ishe su. Al'ummar unguwa da ba su rasa ci da sha ba. Ashe dai shi ma talaka da nashi laifin, tunda yana da ɗan abin da zai iya agazawa komai ƙanƙantarsa. A sati sau ɗaya aka iya samun damar aikin tace ƙodar Malam Abubakar a maimakon sau ukun da ake buƙata. Abin da ya haifar da rikicewar jikin nasa kenan. A cikin wannan halin Nana Safiya ta zana jarabawar shiga babban aji na sakandare wato SS1. Ba ta da wani fata ga sakamakon da zai fito saboda sanin ba za ta iya taɓuka komai ba, sai abin da ba a rasa ba, sakamakon rashin kwanciyar hankalin da suke ciki na lalurar mahaifinta. Dan jikin kan ba daɗi musamman idan ya motsa, ga matsalolin yau da gobe, ga ƙarancin samu. Kai lafiyar ma ta raunana ballantana ya iya fita neman abin da zai ciyar da iyalinsa. Inna Halima na iya bakin ƙoƙarinta wajen tafiyar da al'amuran gidan duk da dai a ƙarƙashin 'yar sana'ar da suka dogara da ita. Amma ina buƙatun da suke da su ya shallake ƙarfin samun nasu. Yayin da buƙatar ka kuwa ta fi samun ka, rinjayen matsaloli za su yawaita. To yau dai an wayi gari jikin na Malam Habu ya yi zafi, don haka Inna Halima ba ta da damar gudanar da sana'arta. Ka 'yan kwanakin ma tafiyar hawainiyar sana'ar take, don ma a ƙoƙarin Nana take samun ci gaba. Nana ta shiga ɗakin mahaifinta ta ga halin da yake ciki. Makarantar ma sai ta kasa zuwa. Ta ɗauko ruwa mai tsafta ta yi mashi addu'o'in samun afuwa ta tofa ta bashi yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Hannunta ya riƙe alamar ruwan ya ishe shi. Ta taimaka masa ya koma ga makwancinsa yana ɗan numfashi, wani abu ya tsirga mata kai. Kawai sai ta ji hawaye na malala daga idanunta. "Baba, da ina da halin da zan cire maka wannan ciwon da na cire maka. To amma ya za mu yi, sai dai haƙuri kawai. Al'umma na ganin ciwon nan zai kar ka baba, amma babu mai tallafa mana. Daman haka rayuwar take, na sama bai iya tallafawa na ƙasa." Kukanta ya tsananta. "Baba, inna ma na can madafi tana rara gefen abin da za ta kawo maka. Babu shi."
Babu abin da mu iyalinka za mu ci baba. Al'umma kuma tana kallo. Baffa Ahmadu da zuri'arsa sun yi bakin ƙoƙarinsu baya ga tarin matsalolin nan da ya kamata su ma su share a gabansu. Shin yaushe ne za mu fita daga wannan matsalolin baba? 'Yan uwanka suna da halin tallafa mana, amma kuma sun gaza, a maimakon haka sai tozarci ne ya biyo baya. Muna ji muna gani ciwon nan zai kar ka saboda rashin galihu. Ta kifa jikin mahaifinta tana kuka. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofar, maganganun yarinyar sun tsima mashi zuciya, sun saka shi cikin wani yanayi mai wahalar faɗi. Ina ma Allah ya sa yana da wadata, haƙiƙa da ya share dukkanin matsalolin nanarsa. Malam Habu ne ya ankara da shi cikin ƙarfin hali ya ce, "Yauwa Mustapha, ƙaraso zo ka lallashi Nana. Na sani Nana mai haƙuri ce da kuma mai da lamuranta zuwa ga Allah. To ta yi imani da hakan, ta kuma yarda cewa sarkin da ya ajiye mu a wannan matsayi yana sane da abinsa. Da sannu ko mu daɗe ko mu jima waraka za ta zo daga gare shi." Abin da kawai ya iya faɗi kenan, ya mai da kai ya kwanta. Mustapha ya duka gefen Nana yana aikin lallashi tare da yi mata nasiha bisa haƙuri da duk wani hali da bawa ya tsinci kansa. Mustapha masanin addini ne, nan da nan ya shiga jan hankali da kyawawan lafuzza wanda zai kwantar da zuciyar ƙanƙanuwar yarinyar da ta tashi cikin matsalolin rayuwa. Ya sani Nana yarinya ce mai kawaici da baiwar haƙuri da Allah ya bata, tunda ko har ta iya furta wani abu da ke zuciyarta, masifar ta kai inda ta kai. To amma koma dai menene, ai haƙurin dai shine maganin komai. A madafi ya tarar da Inna Halima tana ta aikin dakan busasshen ɓawon doyar da za ta sarrafa ta yi musu abinci. Tabbatar babu abin da za a girka a gidan kenan. Zuciyar shi ta kaɗa ta kuma yi mishi ƙunci. "Har ka fito Mustapha?" "Na fito Inna," ya faɗi jiki ba ƙwari. Ya samu gefe jikin dutse da takan yi abin zama da shi cikin madafin ya zauna ya ce, "Inna." Ta ce, "Mustapha, me ya faru?" Ya ci gaba, "Ki dinga turawa mana ko su Muhammad a kira su kai miki na'ura ma Inna. Wannan daka ai yayi yawa." Murmushi ta yi, idan da za ta ce mishi ba ta da ko ₦10 da za ta iya kai kuɗin niƙan, haƙiƙa zai yi mamaki. Ya ce, "Inna kika yi shiru." Murmushin da ta daɗa yi kenan. "To shikenan Mustapha, Allah ya nuna mana na gaba tun da wannan na ci ƙarfinsa." Ya ci gaba akan abin da ya kawo shi. "Ina ya ƙoƙari mana a dinga taƙaita wasu abubuwan. A daina barin suna sanin halin da ake ciki, musamman ma Nana da tafi kowa wayo. Inna, ina gudun kada wani ciwon ya shige ta. Abin da za mu iya jurewa ita ba za ta iya ɗaukarsa ba, idan muka yi la'akari da shekarunta." Inna ta shiru tana sauraron sa. "Gaskiya ne Mustapha, ni kaina wannan abu yana damuna. Ba ciwon malam kaɗai ba, har da damuwar da Nana take ciki. Yarinyar nan fa ko bacci take za ka tabbatar ba cikin daɗin rai take ba. Ajiyar zuciya kowane lokaci take a cikin baccinta. Matsalar ita ce Nana yarinya ce mai awazucin iyaye. Duk inda na kai ga goce mata a bisa halin da ake ciki sai ta bibiye ni. Kai ka sani a cikin furucin kama kaɗai Nana takan gane damuwarka. Ba tun yau ba na lura da yarinyar nan haka take. Tsakaninta ko da babanta Malam Habu ba sai na faɗi maka ba, wannan ko hanta da jini nan ta bar su. Kafin in san matsalar Malam, Nana ce kan gaba, ba kuma lallai sai ya furta mata ba. Kaga ko wannan abu ne mai wahala ta kasa sanin halin da mahaifinta ke ciki." Mustapha ya zugum yana sauraron Inna. Nana yarinya ce mai albarka, mai jin kan iyayenta, mai kuma damuwa da halin da iyayenta suke ciki. Ya ƙarfin hali ya ce, "To Inna, duk da hakan dai a dinga ƙoƙarin kiyaye wasu abubuwan." Ta ce, "To Mustapha, Allah ya mana jagora." Matsaloli sun daɗa yawaita, al'amura sai dagulewa suke. Hanyoyin samu sai ƙara tsukewa suke. Sana'ar da suka dogara da ita na tafiyar hawainiya saboda rashin isasshen lokaci da natsuwa yadda ya kamata. A dalilin lalurar Malam Abubakar, Mustapha da mahaifinsa suna bakin ƙoƙarinsu, suna kuma ɗaukar ɗawainiyar lalurar maƙwabcinsu. Wani sa'in sukan ƙoƙarin ƙwaƙulo kuɗin da za a biya domin aikin tace ƙodar Malam Abubakar aƙalla sau ɗaya ne a sati. Wani sa'in ko sai dai a haƙuri kawai, suna ji suna gani bawan Allah yakan yi mutuwar wucin gadi, wato suma a duk lokacin da ba a samu damar tace ƙodar ba. Wannan abu na matuƙar damun Mustapha da mahaifinsa. Sukan zargi kansu da kasa da kuma gazawa ta hanyar samun lafiyar bawan Allah nan, duk da cewa Allah ya sani suna yin bakin ƙoƙarinsu. Domin tsakanin fili da gona irin na ƙauye da Malam Ahmadu ya yi gadon su duk sun kaɗe a dalilin lalurar maƙwabcinsu.
To a halin yanzu komai ya tsaya cak, albashin ma kafin ya zo tuni an gama cinye shi saboda tarin matsaloli. Ba wai kawai na Malam Habu ba, har ma da na iyalinsa. Musamman wajen hidimar karatun 'ya'yansa. Haka abin yake a gurin Mustapha, tuni ya mance da wani ɗaukar albashi domin tun kan wata ya ƙare, tarin matsaloli tuni sun gitta sun cinye albashin nasa da bai taka kara ya karya ba. Kamar ko da yaushe Malam Habu na tare da 'ya'yan shi yana yi masa nasiha, musamman ma Nana da ta soma mallakar hankalin kanta. Malam Habu ya ci gaba, duk abin da bawa zai yi to ya yi shi da tsarkin zuciya domin mahaliccinsa, ya kuma kyautata wa na ƙasa da shi idan har yana da damar hakan ba tare da tunanin gaba zai amfana masa ba. Wannan matsala na damun al'umma a wannan zamani da Allah ya kawo mu ciki. Don haka ina horon ku da ku yi riƙo da koyarwa annabin rahama, Manzo sallallahu alaihi wasallam, a dukkan al'amuranku. Ku riƙi zumunci domin shi zumunci abu ne mai girma, kada ku ce sai da wanda yake da shi za ku yi zumunci. Ku riƙi 'yan uwanku da na mahaifiyarku kamar yadda za ku riƙe mu, musamman ke Nana da kika fahimci wani abu a tsakaninmu. Ina mai umartar ki da kar ki saka wani abu a zuciyarki ballantana har ki riƙe shi. Abin da ya faru a tsakanina da 'yan uwana ne mun kuma fi kusa. Ni kam ban riƙe su ba, ina kuma ƙaunar su. Suna kuma da matsayin nan da suke da shi a gare ni. Ina kuma horon ku da ku riƙe Malam Ahmadu tare da zuri'arsa tamkar ciki ɗaya kuke. Ni da Malam Ahmadu ba mu da wani bambanci, ina ɗaukar sa kamar Lawa ko Ira a gare ni. Ahmadu ya tallafi rayuwata shi da zuri'arsa, sai dai in musu fatan mafi kyawun sakamako ranar da kowa yake son kasancewa daga cikin masu kyakkyawan sakamako. Safiya, idan har zaki min biyayya ko bayan raina, baki da miji da ya wuce Mustapha. Wannan yaro nagartacce ne mai jin ƙan al'umma. Mustapha zai iya muku komai ko bayan bani da rai, matuƙar yana da damar hakan. A nan ne Nana ta sunkuyar da kai bayan da Malam Habu ya ci gaba da yabawa da kyakkyawar addu'a. Jikin dai na Malam Habu idan ya yi gaba sai ya yi baya. A duk lokacin da aka samu damar yi mishi wankin ƙoda yakan dawo hayyacinsa kuma ya samu sassauci, amma da zarar an kuskura hakan abin babu daɗin ji, yakan kasance ma cikin wani mummunan yanayi. Baya ga mutuwar wucin gadi da yake yi wato suma. An samu jikin ya ɗan lafa a lokacin Malam Ahmadu ya zo duba jikinsa ɗauke da kayan da ake buƙata na mai wannan ciwon na ƙoda ya ci daidai da aljihun talaka, da ya haɗa da dangin zogale da ire-irensu, kasancewar mai wannan lalurar baya buƙatar abinci mai gina jiki wato protein sakamakon kasawar ƙodar wanda kan gaza wajen yin ayyukan ta. Don haka an fi buƙatar ɗan ƙanƙanin abu mai ƙara lafiyar jiki wato vitamin, nau'o'in su ganye da kayan marmari. Malam Ahmadu ne ya taimaka mashi ya tashi zaune. Ahmadu, baka gajiya? Yaushe ne za ka gaji da hidimata ne Ahmadu? Malam Ahmadu ya ɗan yi murmushi. Akwai wata ranar da bawa zai gajiya da samun guzurin da zai mishi jagora a alƙiyama? Ya kaɗa kai. Ai ina jin babu wata rana da bawa na ƙwarai zai gajiya daga rabauta da wannan babban guzuri. Haka ne Ahmadu, sai dai ba kowa ne ya gane hakan ba. Addu'a ta a koda yaushe Allah ya maka sakamako da mafificin alkhairi duniya da lahira irin yadda kai min Ahmadu. Kai ma Ubangiji ya baka mai yi maka ko ma mafiyinsa tun daga nan gidan duniya. Ahmadu, ka zame min ɗan uwana na jiki. Ina jin ka a raina Ahmadu ba tun yau ba. Ahmadu, a kwanakin baya ka yi ta min ƙorafin rashin amsawa maneman Nana wato Alhaji Jibo da nai. Burina Ahmadu bai wuce kwaɗayin haɗa iri da kyakkyawar yabanya ba. Abin nufi ni dai idan ni ne mahaifin Nana na ba wa Mustapha Nana duniya da lahira ko bayan ba ni. Halima, ki shaida Nana bata da miji wanda ya wuce Mustapha idan har Allah ya rubuto hakan. Malam Ahmadu ya sunkuyar da kai ya ma rasa bakin godiya. Ya sani sarai Mustapha yana matuƙar ƙaunar Nana ba tun yau ba, har ma ya yi ta ƙoƙarin sai ya tsoma bakinsa a sha'aninsa da Nana. Shi ko yau na ganin ba abu ba ne mai yiwuwa saboda a lokacin da ya ƙara karatu ba shi da takamaimiyar sana'ar da har zai iya riƙe iyali, alhalin a lokacin Nana tana da manemanta masu hannu da shuni. Wannan dalili ya sa ya ja bakinsa ya tsuke domin gudun kada ya so kansa ya cutar da 'yar aminin shi. Don haka ne ma ya ba shi ƙwarin gwiwar amsa maganar Alhaji Jibo saboda ganin cewa mutum ne na ƙwarai kuma yana da rufin asirinsa. Malam Ahmadu ya nuna matuƙar farin cikinsa tare da nuna godiyar shi ga aminin shi Malam Abubakar. Jikin da ya kullum sai godiyar Ubangiji kawai domin ta kai da Jallin ko na magani ya gagare su, balle ai batun wankin ƙoda mai jan kuɗi mai yawa. Da kanshi Malam Abubakar ya ce a bar shi haka, rayuwar ta Allah ce, idan ya so sai ya raya shi a haka, domin yana sane da halin da yake ciki. Kun ji fa tsantsar imani, duk da halin da yake ciki bai sa ya mance da mahaliccinsa ba. Mustapha ya fita hayyacinsa, ya fita kamanninsa saboda gazawarsu. Kai gaba ɗaya gidan ma ya daina zuwa saboda kunya da tausayi. Da wane ido za su dubi bawan Allah kwana ɗaya, biyu, kai har ma zuwa kwana 3 babu Mustapha a gidan Malam Abubakar? Da kansa ya sa Alƙasim ya je ya kira mashi shi. Ya kuwa iske shi a ƙuryar ɗaki yana tilawa Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Yusufu. Sura da take magana akan halayen rayuwar mutum a cikin duniya tare da abokanan zama a kowane matsayi. Mustapha, ya aka yi ne kwana 2 ban ganka ba? Cewar Malam Abubakar bayan da suka gama gaisawa. Sun koyar da kai yayi yana ɗan sosa ƙiya, me zai ce wannan bawan Allah? Mustapha, baka ji ba? Ya ɗago da kai ya ce, baba, sai kuma ya kasa ƙarasawa. Kan da ya daɗa maidawa ƙasa. Tun farko na fahimci ka, na kuma fahimci makasudin rashin zuwanka. Kana gudun ka zo ka ganni cikin wani hali, baka kuma da yadda za ka yi ka fitar da ni. Haba Mustapha, komai ba na Allah ba ne ba. A nan ya iya furta wani abu, na rasa da wani ido zan zo in dube ka baba. Hakika ina mai jin nauyi da kunyar riskarka cikin wannan hali. Baba, al'umma ta lalace, mutane sun daina taimako domin zatin Allah sai don tunanin abin da za a amfana musu. Saboda Allah jama'a suna duban halin da kake ciki amma sun kasa kataɓus. Al'umma tamkar sun mance da mahaliccinsu, babu tausayi ko tausayawa a tsakaninmu. Kowa ka taɓa kansa ya sani, daga shi sai 'ya'yansa sai kuma wanda ya san zai amfana masa. Rayuwar ta yiwu a haka, muna ji muna gani baba ciwo zai kar ka. A nan ne ya datse shi, babu komai Mustapha, ka bar damun kanka, ciwo bai taɓa kashe mutum ba face kwanansa ya ƙare. Kwanakin nan da Allah ya ɗiba mani shi zan yi, babu daɗi babu ƙari. Idan ko haka ne sai bawa ya bar damun kansa duk lokacin da ya riski kansa cikin wani hali na lalura. Mustapha yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen tafiyar da al'amuran gidan, hakanan nau'in abincin da Malam Habu yake buƙata duk shi yake hidimar su. Maganar siyan magani da wankin ƙoda tuni an jingine su kamar yadda shi da kansa Malam Abu ɗin ya buƙata. A 'yan kwanakin nan jikin nashi ba dama, kai ya fi mako da yaushe har ta kai da ko ruwa baya iya kurɓa sai dai a bashi. Shikenan abin da yake iya shiga maƙoshinsa. Ciwo ya riga ya gama cin ƙarfinsa. Ƙoda ta gaza aikin ta. Hakika wannan ciwo ciwo ne mai wahala da galibi akan kamu da shi ta hanyar shan abubuwa masu ɗaci ko bauri ko shan ƙwayoyi. Hanyoyin kariya kuma ga wannan ciwo shine a daina amfani da magani mai ɗaci na gargajiya mai bauri, abubuwan maye. Haka kuma akan gano ciwon ne ta alamomi kamar haka: zazzaɓi, fitsari mai yawa, kumbura, ciwon ciki mai kama da ulcer. Wayewar garin yau banda suma babu abin da yake, bai san inda kansa yake ba. Nana kuka take ta yi, inna ma kuka take yi, haka nan ma su Khadija a can wajen aiki. Muhammad ya kira Malam Amadu ya kuma biya domin faɗa wa Mustapha a can wajen sana'arsa. Sana'ar ta zame masa dole ya yi ta. Yini zungur ana kan Malam Habu, jikin ba daɗi ainin, kai kowa ma ya riga ya gama fitar da rai da bawan Allah nan. Asibiti shine inda ya kamata a je da shi. To amma babu halin hakan domin ko mai ka taɓa kuɗi ne. Mustapha kawai ya je gefe yana karatun Alƙur'ani, ba shi da madogarar da ya fi shi. Cikin hikimar Ubangiji sai gashi jikin ya ɗan lafa har ma ya samu bacci. Aiko bayan almuru da ya farka ya gabatar da sallah daga nan inda yake, tunda ko zaman ma ta ƙaƙa ake yin sa, kamar dai ko da yaushe nasiha ce tsakaninsa da iyalinsa. A yi riƙo da zumunci, a yi abu domin Allah, a kuma yi haƙuri da rayuwa a duk inda ta zo maka. Da asubahi ma ya yi sallar shi har ya yi karatun Alƙur'ani. A haka inna Halima ta bar shi ta nufi madafi domin sama masa abin da za su yi kalaci. Misalin ƙarfe 7 daidai na safiyar ranar Juma'a ta nufi ɗakin mai gidanta ɗauke da karin kumallo. Ta samu gefe ta ajiye kwanukan. Ta rusuna tana yi mashi magana yana daga kishingiɗe kan sallaya, a hannunsa littafi mai girma ne Alƙur'ani. Da alama bacci ne ya ɗauke shi. Tana malam malam shiru babu amsa, ta kai hannunta gare shi ta kuma juyo shi. Salati ta saka tare da ambaton Ubangiji, abin da ya ja hankalin maƙotansu. Shi kenan rai ya yi halinsa. Malam Abubakar ya amsa kiran mahaliccinsa. Mustapha ya shigo a gigice, haka nan Malam Ahmad da sauran zuri'arsa, amma Da ganin mai wanzuwa ta wanzu, shikenan sai suka saduda. Suka yi riko da ƙaddarar da Allah ya turo. Mustapha na kallon Nana tana ta faman kuka. Sun koyar da kai kawai domin wannan karan bashi da abin da zai ce mata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka haɗa shi, aka yi mashi sutura, daga bisani aka isa da shi makwancinsa. Makwancin da duk wani bawa sai ya shige shi. Shi kenan rayuwa kenan, ba mai ɗorewa ba ce. Jana'izar da ta haɗa dubban mutane daga ko'ina, jama'a sai ɓarkowa suke yi. Ciki har da tawagar yayan marigayi, gaggan mutane masu dashi. Daga nan kuma sai yabon kyawawan halayyar Malam Habu suka fara bayyana. Yabon da al'umma bata iya amfana masa komai ba. Su Malam Iro sai kuka ake har da sharɓan majina. Tanti-tanti aka kafa a ƙofar gidan Malam Abubakar da maƙwabtansa. Duk dai a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Lawai. Abinci kam sai wanda ka zaɓa ka darje, tawaga duk dai galibi daga ɓangaren Alhaji Lawai da abokanansa. Kai hata da ruwa ba a shan na leda sai ruwan kanti na roba. Lemuka ko kai ka ce a gidan biki ake, don haka jama'a kan ba sai an tona yawansu ba. Rukuni-rukuni har tsawon kwanakin nan 7 haka aka ci gaba da kawo wannan kayayyakin arziki. Ga al'ummar unguwa kan ba su taɓa ganin makokin da ta zo musu da yalwa irin haka ba. Sun ci sun sha sun kuma ƙunshe sun kai wa iyali. Sai dai kuma galibi abin da suke tambaya. Muhawara ta ɓarke a majalisar dattijan unguwar. Malam Lado ne ya fara da cewa, daman Malam Habu na da wannan gatan amma yake a halin babu. Malam Jiba ne ya bashi amsa da cewa kila irin 'yan ubancin nan ne a tsakaninsu, shi yasa suka kasa agaza masa. Malam Idi ne ya rufe muhawarar da cewa, ni kam a gani na wannan ba wani abu ba ne face fati da aka haɗa na murnar tafiyar wannan bawan Allah. A to, idan banda haka mutumin da ya rasa abin da zai yi hidimar lafiyar sama amma kuma ake wannan bishashar bayan gushewarsa. Ina Halima ta ga rashin gatan da take kokawa, domin daga cikin 'yan uwanta babu wani da za ta ce ya zo ya zauna mata. Kai wasun su ma ba su zo ba. Waɗanda suka zo ɗin kuwa a tsatsaye ne, to amma da yake shi mutumin ƙwarai, Allah baya taɓa tozarta shi. Jama'a kam har da na yakitarwa idan ana yakice su saboda yawan al'umma, domin ta zauna da kowa lafiya. Haka kuma mai gidanta babu wanda zai yi kuka da su akan rashin kyawun mu'amala. Sai dai kawai a ƙi zumuncin da su don ba su da shi. Zuri'an Malam Amadu kuwa kama daga dangi zuwa kan 'ya'yayensu da suke gidan aure, haka suka yi ta hidima har zuwa share makoki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi.